Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai baku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Kabir da Murja sun iso a daidai lokacin da gidansu yake ci da wuta, an yi an yi a kashe an kasa. Cikin tashin hankalin da wani dattijo ya ga Kabir ya shiga, ya jawo shi, ya ce, "Yaro, ka kwantar da hankalinka, an fito da yaranka. Sai dai sun ji jiki, suna asibiti, tun ɗazu aka wuce da su." A gigice kalle shi ya ce, "Sun ƙone, baba?" Cikin wannan yanayin ne dai Munir ya samu da ƙyar ya samu mota suka wuce asibitin da Maryama ta ce suna can. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa, AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Abin kan babu kyawun gani don Kabir yana ɗora ido akan Kairat sai ya tafi lu ya zube babu numfashi. Murja ta kwantsama wani ihu ta ɗora hannu a ka tana kuka mai sauti. Aka ɗauki Kabir da sauri aka kwantar bisa gado aka shiga ceton ransa. Murja ma nema take ta rasa hankalinta. Don haka aka janye ta aka fice da ita daga Munir har Maryama kuka suke na tsananin tausayi. Gabaki ɗaya jikin Kairat ya ƙone, hatta da idanuwanta da suka yi waje. Suka yi jajir, gabaki ɗaya halittarta ta sauya. Wurare kaɗan ne ba su ƙone a jikinta ba. Tana kwance ita dai ga ta nan, ita ba mai rai ba kuma ita ba matacciya ba. Sai wani irin nishi da take na wahala, hatta da likitoci sun rasa ta yadda za su taɓa ta. Khalid dai kam da sauƙi domin shi aka fara ɗaukowa, ƙafarsa ce ta ƙone. Sai gefen cikinsa da gadon bayansa, shi kam idonsa biyu illa kuka da yake ta rusawa. Munir ne ya buga wa Hajiya da Anti Na'ima waya ya bayyana musu halin da ake ciki. Cikin tashin hankali su duka suka ce ga sunan zuwa, sannan ya nufi ɗakin da Kabir ke ciki. Dan likita ya ce ya farfaɗo, ya tarar da shi kwance a gadon idonsa biyu wanda ke ta aikin kwararar da ruwan hawaye. Munir ya nemi waje ya zauna bakin gado ya damƙe hannun Kabir, shi ma idonsa jajir, ya ce, "Ka yi haƙuri Kabir, yadda na san ka da juriya da imani da ƙaddara, kada ka canza, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu yaranka za su warke." Kabir ya rintsa ido ya buɗe, muryarsa a dakushe ce, "Munir, ka dubi halin da Kairat take ciki da yadda wuta ta sauya ta." Sai hawaye ya zubo masa, "Ina tsananin ƙaunar Kairat a zuciyata, tana taka muhimmiyar rawar gani wajen samar min da natsuwa, amma dole na yi haƙuri da ita." Munir ya zaro ido yana kallonsa, "Don me?" Kabir ya dafa kansa da ke tsananin bugawa, "Jikina yana bani mutuwa za ta yi, ba za ta rayu ba." Kawai sai ya fashe da kuka, jikin Munir ya sanyi, tausayin Kabir da Kairat ya kama shi. Ya san yadda Kabir yake son ɗiyarsa matuƙa, a hankali ya dafo shi ya ce, "Ta ina cuta ta zama mutuwa? Kabir, sau da yawa ciwon da aka yi wa zaton mutuwa sai kaga an tashi, wanda kuma ba a zata ba sai kaga ya zo ya mutu. Don haka ka samu natsuwa a ranka, in Allah yadda za ta samu lafiya." Kabir ya jinjina kai, ko Kairat ta rayu ta nakasa, kamanninta sun jirkita, sun canza. Wuta ba ta yi adalci a gare ni ba. Munir ya ce, "Wai ta yaya aka yi wutar nan ta kama? Abin da ya faru yana ɗaure min kai." Kabir ya murgina kai cikin jimami, "Ba zan ce ga dalili ba tun da bana gidan. Ashe dai Murja ma ita ma ficewarta ta yi. Yawon da ta saba zuwa ta bar min yara su kaɗai a gida, ina isowa ita ma ta dawo. Na dai fi zaton Kairat wuta ta kunna da nufin ɗora girki saboda yunwa. Shi ne wutar ta tashi, dan ta taɓa haɗawa har ne mata faɗa." Hawaye suka sake wanke masa fuska daidai lokacin Hajiya da Anti Na'ima suka shigo ɗakin suna kuka. Domin daga ɗakin da Kairat take suka fito. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabir, haka Kairat ta koma?" in ji Hajiya cikin kuka sosai. Anti Na'ima ta kasa magana illa kukan kawai da take yi. Munir ya ba su wajen zama yana cewa, "Sai haƙuri da abin da Ubangiji ya hukunta. Ai kawai sai dai mu fatan Allah ya ba su lafiya." Hajiya ta fyacin hanci ta ce, "Jikin Kairat ya bani tsoro, har yanzu bata san wanda ke kanta ba. Su kansu likitoci na ga sai da dabara suke iya taɓa ta. To amma Kabir, ya aka yi na ga Murja ƙalau babu abin da ya same ta? Ita kuma shin wa ya haddasa tashin irin wannan wuta? Na ga gida ya ƙone ƙurmus." Idon Kabir ya sake kaɗawa jajir ya ce, "A duk lokacin da Murja ta so ficewarta take yi, kuma ashe barin yaran take su kaɗai a gida kamar ba ita ce ta haife su ba. Yau ɗin ma ficewarta ce ta bar su, kuma ina zaton girki Kairat ta kunna za ta yi gobara ta tashi. Amma kuwa lalle Murja an yi tsinanniya," in ji Anti Na'ima cikin fusata.
Na so a ce ita wutar ta babbake ba Kairat ba, yarinyar kirki da bata yi halin uwarta ba. Hajiya ta amshe, amma shine yanzu take ta rusar kuka na banza da wofi bayan ita ce ta cuci kanta. Sai yanzu ta san tana son yaran, wallahi haƙƙin Kairat kuwa ba zai batta ba. Wataƙila fita ta ta basu da yunwa, shi yasa ta ce za ta girka musu abinci. Shi dai Kabir bai sake cewa komai ba, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Kafin yammaci Hajiya Umma da Abdulaziz har da Sumayya sun iso asibitin, kuma a lokacin Kairat ta buɗe ido, sai dai babu abin da take sai sabbatu na azabar ciwo, domin duk inda ta motsa sai ya dare. Wani irin ruwa da jini suka dinga tsatsafowa. Duk mai imani idan ya ga Kairat sai ya zubar da hawaye. Babanta kawai take kallo wanda ke shatatar da hawaye. Tana so ta magana ta kasa don har bakinta wutar bata bari ba. Kowa kuka yake, sai dai likitoci suka fitar da su. Suka dawo haraba suna kuka. Murja sai ibace-ibace da surutai take, babu wanda ya tanka mata, musamman mahaifiyarta Hajiya Umma. Domin da ta ji abin da ya faru ma bata san sadda ta zabga Murja mari ba cikin kuka tana cewa, "Kin yi asara Murja, kuma wallahi ki kiyayi kanki. Wannan kukan da kike na banza ne, akwai lokacin da zaki mai dalili. In dai baki kauce daga layin da kika hau kai ba, wallahi haƙƙin Kairat ba zai bakki ba. Don ko da ƙaddara a ciki ke kika jaza mata, jahilar banza mai halin dabbobi." Wannan faɗan a cikin mutane ya sake fusata Murja. Ta je gefe ta kaɗaice ita kaɗai tana kuka. Sumayya ce ta ƙarasa har inda take tana hawaye. Ta durƙusa, muryarta da sanyi take magana, "Don Allah don Annabi Anti Murja, ki canza rayuwarki. Ki dawo madaidaiciyar hanya. Me amfanin irin wannan? Ki ɓata ran mijinki, ki sa shi kuka, ki sa 'ya'yanki kuka, ki sa mahaifiyarki kuka. Me kika yi tsammanin za ki gani a cikin irin wannan rayuwar? Wallahi babu abin da za ta yi miki illa ta haifar miki da dana sani, ta kuma haifar miki da ɗa mara ido. Ina tsananin tausayawa yaya Kabir. Amma ke ko a jikinki? Yanzu wannan ke bai ishe ki misali ba, ga Kairat can kwance cikin matsanancin hali. Me amfanin irin wannan rayuwar? Allah Subhanahu wata'ala yana cewa." Murja bata ta ƙarasa ba ta ce, "Ke!" Ta ɗaga mata hannu, "Bana son surutan banza da wofi, ki bar ni in ji da abin da nake ji. Wallahi ko ni ko Kabir sai na nuna masa ni Murja ba kanwar lasa bace ba. Duk ba shi ne ya jaza mana wannan bala'in ba, amma babu laifin wanda ake gani sai nawa. To wallahi sai na bashi matuƙar mamaki matuƙar bai sake ni ba." Idon Sumayya ya sake ciko da ruwa, ta ƙura wa Murja ido cikin al'ajabin irin wannan tattaurar zuciya tata, wadda ganin halin da ɗiyar take ciki ma bai raunana ta ba. A hankali sai ta miƙe ta bar wajen ba tare ta sake cewa Murja komai ba. Can jimawa kuma Murja ta dinga kyalaya amai kamar za ta amayar da kayan cikinta. Hajiya da Sumayya kaɗai suka je wajenta sai Munir, amma Hajiya Umma da Abdulaziz da Anti Na'ima ko kallon ta basi ba. Suka kai ta wani waje ta zauna tana mai da numfashi bayan sun wanke mata jikinta, sun wanke inda ta yi aman. Ƙarshe dai sai gado aka bata saboda jikinta da ya matuƙar zafi. Wani irin zazzaɓi ya rufe ta mai zafi. Munir ke ɗawainiya da komai na kisan kuɗin magani da allurai zuwa sauran abubuwa har zuwa dare. Sannan fa ya wuce gida shi da Maryama. Da yake gida ta koma ta yi musu girki ta dawo. To Hajiya aka bari a wurin Kairat, Sumayya zaune a wurin Murja, duk da cewa da ƙyar Hajiya Umma ta ƙyale Sumayya dan zafin Murja take ji ƙwarai da gaske. To ita kanta Sumayya haushin yayarta take ji. Dan dai kawai mai haƙuri sosai, shi yasa ba su fiye samun saɓani da Murja ba. Kabir ma ko alama ba zai iya barin asibiti ba domin hankalinsa yana kan yaransa, musamman Kairat. Dan Khalid har hira sun yi da shi yana kuka yana cewa a cire masa ciwon jikinsa, zafi yake ji. Kabir ya ta lallashinsa yana kallon Kairat da ita ko maganar ma ba za ta iya ba. Balle motsi, ga ta nan dai kawai. Kuma idan ma ya fita bai san inda zai je ya kwana ba. Tunda gida da komai nasa wanda yake ciki ya ƙone ƙurmus, hatta ginin ya rushe. Dan mai gidan ma ya zo da kanshi ya gani. Ranar a zaune suka kwana don cikin dare jikin Kairat ya tsanani sai suma take yi da sabbatu. Kabir kuka yake sosai kamar mace, hatta da likitocin sai da suka zub da ƙwalla. Sun matuƙar tausaya wannan yarinya. Kabir ya ɗauro arwalla ya hau nafilfili yana roƙa Kairat sauƙi a wurin mai duka. Sai dai kuma da asubar fara Allah ya amshi ran Kairat, wayyo Allah. Ku zo ku ga tashin hankali. Ai Kabir yana ganin likitan yayi salati ya ja mayafi ya rufe ta, ya azama ya cakumo shi a gigice yana cewa, "Likita, menene ya faru? Kada ka ce man gudan jini na ta tafi, kada ka ce na rasa ta. Rashi na har abada, don Allah ka ce bata mutu ba."
Sai ya tafi da baya ya zube a ƙasa babu numfashi. A ruɗe likitan ya kai shi wani gadon ya shiga taimakonsa, kuma a daidai nan Sumayya ta shigo ta ga abin da yake faruwa, ta fara ihu a gigice tana zagaye-zagaye kamar taɓaɓɓiya tana ambaton Kairat. Me yasa zaki mana haka? Sai da muka shaƙu da ke zaki tafi ki bar mu. Wayyo Allah Kairat. Wata nas ce ta riƙe ta tana ba ta haƙuri har ta ɗan samu natsuwa. Ta fice tana kuka mai ƙarfin gaske. Ai Murja tana jin abin da ya faru a kwance a gadon ta daina numfashi ita ma. A wannan rana asibitin Murtala sun ga tashin hankali. Mutuwar ƙaramar yarinya amma ta girgiza al'umma, kowa kuka yake tun daga dangin Kabir har zuwa na Murja, wadda jikinta ya yi zafi sosai sai da likitoci suka rufe a kanta. Wanda cikin bincikensu suka gano har da ciki da ke wahalar da ita, wanda har ya haura wata 4 ba tare da kowa ya fahimci akwai shi ba. Ciki har da ita wadda yake a jikinta tashin hankali na rasuwar Kairat bai bari ma an yi murna da wanzuwar cikin Murja ba. Cikin awa guda aka haɗo su da gawa bayan Kabir ya farfaɗo amma bakinsa ya kulle. Sai dai kawai a ga hawaye suna ambaliya a idanunsa. Duk yadda aka so ya ce wani abu ya ƙi ya ce, sai dai ya kalli wannan ya kalli wancan, shi kaɗai ya san irin ɗaci da raɗaɗin da yake ji a cikin zuciyarsa. Ganin abin da yake kamar almara wai Kairat ta rasu sai da aka gama haɗa ta. Duk da cewa ba wanka aka yi mata ba, sai yayyafa mata ruwa da aka yi. Kabir ya zo suka yi sallama. Ya durƙusa yana kallon ta, a take kukansa ya dawo sabo, hawaye suka shiga zuba kamar an saki famfo. Sai a lokacin bakinsa ya buɗe, Allah ya ji ƙanki Kairat. Ubangiji ya sada ki da annabin rahama. Halinki na gari ya bi ki. Haƙiƙa ina cikin damuwa da rashin ki, kin tafi kin bar ni da wawa keken giɓi da kewarki wadda ba zan iya maye gurbinta ba. Sai ɗauke Kabir akai saboda kalaman nasa sai suka koma sabbatu. Kowa kuka yake, Murja tana asibiti cikin jinya ita bata ma samu sauƙi ba. Bayan an dawo daga makabarta Munir ya sanya Kabir a gaba ya dinga masa nasiha mai ratsa zuciya. Ina, ai Kabir bai ma san yana yi ba don ganin sa yayi cikin wani irin yanayi. Yana neman ya some. A take aka kwashe shi aka kai asibiti. Bincike ya nuna zuciyar Kabir ta kamu da ciwo saboda tsananin damuwa da tunani da ke ransa. Hankalin kowa ya tashi, wannan bawan Allah yana ganin rayuwa. Duk wanda ya kamata a gani a wajen ciwon Kabir ya zo, amma babu Usman ƙaninsa, babu Nazir abokinsa, ko mu ce amininsa wanda a yanzu ya juye ya koma maƙiyinsa. To ai dama haka rayuwa take, sai dai mu ce Allah shi kiyashe mu. Munir wanda kamar ma ya fi kowa damuwa na aikin da aka ce za a yi wa Kabir ana buƙatar 33,000. Nan da nan Munir ya koma gidansa ya ɗauko ɗan kunnen matarsa Maryama bayan ya yi mata bayani. Da yake ta dawo daga gidan mutuwar nan da nan ta bashi ya fice ya je ya siyar, kuɗin ba su kai ba sai da ya haɗa da siyar da wayarsa ya siyi ƙarama ya haɗo kuɗi ya kawo ana ta sanya masa albarka. A ranar aka yi masa aiki sai fatan Allah ya sa an yi asa'a. Khalid kuwa yana kwance yana karɓar taimako daga gurin likitoci kuma alhamdulillah jikin yana kyau amma bai fahimci rashin 'yar uwar da ya ba. Sai dai yana yawaita kuka ya ce ina yaya Kairat, Hajiya da ke jinyarsa ta ce masa tana gida. To Murja kuwa bayan ta farfaɗo ta ci gaba da kuka da tambayar diyarta don ta ƙi ta gaskata mutuwarta. Sumayya da ke wurin ta ce ai sai haƙuri anti, Allahn da ya ba mu Kairat ya karɓi abarsa, Allah ya ji kanta ya sa mai tarban mu ce. Murja ta yi shiru ƙwalla suna zubo mata mai zafi cikin jimami da alhinin rashin ɗiyarta. Zuciyarta a ƙuntace da tsananin ƙiyayyar Kabir ganinta duk azal ɗin da ta same ta sanadinsa ne. Dan abin ya fara shallake kansa ya haɗo da su. Kuma muddin ta ci gaba da zama da shi yanzu ta fara shiga bala'i. Tun da rashin har ya wuce kan dukiya da sauran abubuwan rayuwa ya fara haɗawa da rai. Sumayya ta sanar da ita cikin da take ɗauke da shi, ai fa sai Murja ta ɗauke wuta tana maimaita ciki, tana shirin murƙushe wuyan auren Kabir, ta je ta samu mai arziki, zai nana mata cikinsa wanda zai tauye ta tabɗijan. Ta tuno da take kaffa kaffa da tsoron dama kada ya kusanto kusa gare ta. Saboda tsoron hakan, wato ɗan sauraron sa da te wata 4 da suka wuce cikin ya shiga. Ta wata irin zabura ta miƙe har ta ba wa Sumayya tsoro ta ce lafiya anti Murja? Ta wurga mata wani irin kallo. Kin sanar da ni baƙin labari don bayyanar cikin Kabir a jikina babban ƙalubale ne a gare ni da kuma cutuwa. Don haka na rantse da Allah ko ya kai.
Wata 10 sai na zubar da shi kamar yadda ko da aljan Kabir yake yawo sai ya saki aurena. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Murja, ko dai ba kya cikin hankalinki kike wannan maganganun? Sumayya ta ambato da murya mai bayyana tsoro tana kuma kallon Murja a mamakance. Murja ta zaro mata manyan idanunta sannan ta ce, "Ƙwarai Sumayya, bana cikin hankalina. Daga lokacin da Kabir ya fara ɗanɗana min mummunar rayuwa, don haka komai zan yi a kalle shi a hauka." Sai ta damƙi hannun Sumayya tana kallon ta kai tsaye tana ci gaba da cewa, "Ki gaya min ta inda auren Kabir ya amfane ni bayan cutarwa, rashi da kuma koma baya, sannan ki sanar da ni irin rayuwar da zan yi idan na ci gaba da zama da igiyar aurensa. Gidan hayar da ya ƙone, suturu sun ƙone, kayan ɗaki sun ƙone, duk inda za mu koma ba zai yi rabin wannan suturu ba. Sai dai a bamu kwanci. Kayan ɗaki kuwa ina zaton sai dai na gani a gidan wasu bayan wannan kuma ga ɗiyata ta ƙone gabaki ɗaya, sanadin haka na rasa ta har abada." Cikin hawaye Sumayya ke cewa, "Ki daina duban haka Anti Murja. Duk abin da Ubangiji ya hukunta babu tsimi ko dabara sai ya faru. Sannan ko kaɗan babu laifin Yaya Kabir, idan ma har za a kalli hakan ta fuskar laifi to laifin naki ne. Dan ke ce kika fita ba da izinin mijinki ba. Kika bar yara su kaɗai a gida. Me kike zaton zai iya faruwa? Wannan ai babbar ishara ce Allah ya nuna." Bata ƙarasa ba a fusace Murja ta ɗaga mata hannu. "Ki ce ma ni ce na kashe ta Sumayya, tunda na ga kin daina min kallon jininki. Kin maishe da Kabir ya fi ni a wurinki." Hawayen Sumayya ya daɗa ninkuwa. Ta dinga girgiza kai da murya mai rauni tana cewa, "Ko kaɗan ba haka bane ba, illa ina so ki gane ki kuma daina danganta duk abin da ke faruwa wai daga Kabir ne. Kabir bai isa ya mayar da kansa haka ba, ko ya mayar da ke, domin zai wahala wani ya zo maka da abin da Allah bai rubuta maka ba. Shi kansa baya jin daɗin wannan jarabawar. Da a ce mutum ne yake zaɓa wa kansa rayuwa, babu wanda zai zaɓo ma kansa wahala. Sannan ina so ki sani Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, babu wata musiba da za ta samu bawa face daga Allah. Haka kuma ki gane arziki wanda Allah ya baiwa mijinki ƙaddara ce, sannan ƙwacewar da ya yi masa kamar yadda na faɗi maki a baya ƙaddara ce. Anti Murja, kada ki zama daga cikin mutanen." Cikin fusata Murja ta buge bakin Sumayya da ƙarfi tana cewa, "Uwar iyayi da kuma shegen kinbibi, na ga alama ke ma irin Kabir ce. To wallahi ke ma ki shiga hankalinki, wannan waƙoƙin naki babu abin da za su canja cikin ƙudurina, saboda haka ki saurara."